Abin yabo na ya abin yabo na, abin yabo na ya abin yabo na.
Abin yabo na ya abin yabo na, abin yabo na ya abin yabo na.
Mamallakin rai da jiki da zuciyata, mai share kuncin raina da damuwata, mai taimako na cikin dukkan rayuwata, kai ne abin nema mai biyan buƙata. Sirrin ɗayantar Allah nake ta nema, hasken cikin haske sahibul alama, sirrin da dan shi Allah ya yo kiyama, dan shi Allahu ya ƙago dukan makoma. Na kasa gane ina zan yi bincike na, komai na so na tuna sai ya shanya kaina. Har yaushe rai zai koma cikin jikina, koko jiki zai wanzar da gaskiya na.
Abin yabo na ya abin yabo na, abin yabo na ya abin yabo na.
Kuka nake yi amma a zuciyana, raina yana kyarma yaya zan da kaina. Ina bu na ruɗe ba na gane kaina, abin da ke sani na tada hankalina. Wai ga duhu ya zo za ya nema haske, ta yaya mai najasa zai ga tsarkakakke? Kullum tunanin da nake bacci da farke, ciwon da ke raina yaushe za ya warke? Wayo na Allah ya zan yi ban sani ba, na zo ni neman wani wanda bai kama ba. Mutum yake amma ba kamar mutum ba, kamar Allah amma bai kama da shi ba.
Abin yabo na ya abin yabo na, abin yabo na ya abin yabo na.
Kullum tunani na cikin dare da rana, Allahu ya yi ni saboda shugabana, amma ya zo sa'in ba uwa ubana, bari a ce sun haife ni sun yi suna, ban zo ni na yi bauta gun abin yabo ba, balle na sadu da siffar da bai kama ba. Barayu na mutu ranar Badar da shi ba, nisan zamani bai bar ni na iso ba. Yau gana amma na kasa gane kaina, na kasa gane komai cikin kamana. Tarin hijaban da suke ta'addabana, wannan ya lullaɓa rai wani zuciyana.
Abin yabo na ya abin yabo na, abin yabo na ya abin yabo na.
Mata, kuɗi, mulki su suke gabana, kullum yaban jama'a ne kula ficina. Guri na inci na sha sai na hau gadona, ‘ya'ya da mata na su kaɗai gabana. Da an yabe na hakan sai ya minni daɗi, kushe gare ni idan an yi babu daɗi. Da na ga mai sona ko sai ta kauɗi, shi ko mai ƙina da ya zo ina ta faɗi. San duniya ya zama min kamar abinci, kuna tuno mutuwa ba na kasa barci. Buri na kullum shine gida na an ci, Duk lokaci na ya ƙare neman abinci.
Abin yabo na ya abin yabo na, abin yabo na ya abin yabo na.
Ta yaya zan gane tun da ban sani ba, na fara manta dalilin zuwa na waima, ga lokaci yayi nisa ban ankare ba, ga mutuwa na ta gudu ba zan shiru ba. Wayo na Allah, ya zan yi da rayuwa na? Ina zan sa kai na, ina abin yabona? Ya zan yi, me zan yi kayar da shugabana? Ka kau da duk dattin rai da zuciyana, tarin hijaban da suke ta mamayana, ka ce su bar ni na taso ina da rauni, laifi da tarin zunubin da na yi wayo ni, mahin zunuban tara ufu taimake.
Abin yabo na ya abin yabo na, abin yabo na ya abin yabo na.
Ina ta roƙon kama mallaki ga komai, kowa da komai kai ke rabo da komai. Na durkusa ƙasu mutum daban da komai, ka bani komai ka raba ni ni da komai. Yau ma kamar kullum umma gunki na zo, kowa Allah zai so to bayan ki zai zo. Kin haifi wanda ta'ala ya ce da shi zo, Umar Rasulallah mai baranki na zo, ya ƙurratul aini mahaifiyar tagwaye, Ummul Hassan da Hussein ya gatan iyaye, mai taimakawa matattu da mana raye, farin cikin annabu maganin hawaye.
Abin yabo na ya abin yabo na, abin yabo na ya abin yabo na.
Ya annabin Allah, dan isar ka dan kai, dan yadda Allah ke girmama ka dan kai, ka bani komai sannan ka raba ni da komai. Ranar da zan mutu kai zan gani iyakai. Abdul Ilahi, ina ƙara ƙas da kaina, ni ɗin butultacce ne kullum gwanina, amma ina son ka a rai da zuciyana. Ka taimaka mini mai taimako na zauna, don yadda Allah ke girmama ka mahi, domin umunka ina magiya ga mahi. Ka yaya kuncin raina ka ce na zo ni, ina fake da isar sai da batula.
Abin yabo na ya abin yabo na, abin yabo na ya abin yabo